Barka da asuba.
To za a ji cewa gwamna Fubara ya dawo da ragamar siyasar jihar Rivers daga tushe yayin da jam'iyyar APP ta lashe kujeru 22 cikin 23 na zaɓen ƙananan hukumomi. EFCC na neman kotu ta kori buƙatar Emefiele da ke buƙatar a dakatar da ƙwace wasu kadarori da kuma kuɗaɗe dala miliyan 2.4. An rufe wasu wuraren hada-hadar magunguna da guda huɗu da ke aiki ba tare da lasisin da suka kamata ba a Kano. A ƙetare, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ƙaddamar da rigakafin cutar raƙen dabbari. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da jijibin wannan safiya ta ranar Lahadi, 3 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa da 6 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To bari mu kama daga can birnin tarayya, inda ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta bayyana cewa jihohi guda 23 na tarayyar ƙasar nan ne da kuma birnin tarayya Abuja suka aiwatar da sabon tsarin nan na ritayar malaman makaranta zuwa shekara 65. Shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa Titus Amba shi ne ya bayyana hakan a Abuja. A shekarar 2020 ne dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da sabuwar dokar shekarun ritaya ga malaman makaranta. An dai ƙara shekarun ritayar ne daga shekara 60 zuwa shekara 65. Ƙungiyar ta NUT ta bayyana cewa ta kuma damu akan rashin bayyana gurabe na malamai da kuma daraktoci da ke koyarwa a makarantun haɗaka. A fagen siyasa kuwa, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake dawo da dukkanin ƙananan hukumomi hannunsa yayin da magoya bayansa suka fafata a zaɓen, wato zaɓen ƙananan hukumomi ƙarƙashin jam'iyyar APP, kuma suka lashe kujeru 23. Babban jami'in zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers kuma shugaban hukumar, mai shari'a Douglas Enebeli, shine ya bayyana sakamakon zaɓen a birnin Fatakwal a daren da ya gabata. Wike ya karɓe ragamar mulkin karamar ƙananan hukumomi kenan a wani ɗan wani lokaci bayan da magoya bayansa suka yi nasarar samun tikitin takara a babban taron da aka gudanar na jam'iyyar PDP a watan da ya gabata. To sai dai kuma bai haƙura ba, Fubara ya umarci magoya bayansa da su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APP domin tsayawa takara. Amma bayan da aka fuska fahimci tasirin gwamnan jihar ta Wike akan shirye-shiryen zaɓen, yan jam'iyyar PDP da kuma masu goyon bayan Wike suka janye daga shiga zaɓen, aka kuma kalubalanci shirye-shiryen zaɓen a gaban kotu. Sai dai kuma duk da haka Fubara ya ci gaba da shirye-shiryen aiwatar da zaɓen. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio ya kaɗa ƙuri'arsa a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudana a jihar Akwa Ibom, inda ya buƙaci a ƙara ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya tun daga tushe a Najeriya. Akpabio dai ya kaɗa ƙuri'ar ne a ƙaramar hukumar Essien Edem a ranar Asabar. Bayan kada ƙuri'ar tasa ne kuma shugaban majalisar dattawan ya yaba da zaɓen, amma ya mamaki akan yadda jam'iyyun siyasa ke samun kaso 100% idan su suke mulki a jihar da ake gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin. A cewar sa dai, idan har aka bar zaɓe ya kasance cikin gaskiya da kuma adalci, to jam'iyyun siyasa da yawa za su zaɓi, za su kasance sun samu 'yan takara da suka kasance zaɓen mutane bisa cancanta, ba wai saboda jam'iyyun da suke mulki a jihohin ba. Ita kuwa majalisar wakilai ta ƙasa ta yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a bisa karamawar da yawa shugabanta Tajudeen Abbas. Majalisar wakilan dai ta yi wannan yabo ne bayo bayan ƙara lambar girmamawa da aka yi wa Tajudeen Abbas ɗin. Tinubu a jawabinsa, idan za a iya tunawa, na ranar samun 'yancin kan ƙasa 1 ga watan Oktoba, ya ba da lambar karamawa ta ƙasa ta CFR ga shugaban majalisar wakilan ta Najeriya Tajudeen Abbas. Sai dai kuma majalisar da kuma ɗaukacin 'yan majalisar sun buƙaci shugaban ƙasar ya sake nazari dangane da girman lambar karamawar da aka baiwa shugaban majalisar tasu a bisa irin gogayya da kuma cancantarsa. Kwanaki bayan haka dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya daga girman lambar da ya baiwa shugaban majalisar ta wakilai Tajudeen Abbas zuwa lambar girmamawa ta CON.
Hukumar da ke yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ko ta buƙaci babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos akan ta watsi da buƙatar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya shigar da ke neman a dakatar da ƙwace waɗansu kadarori da kuma kuɗaɗe da suke da nasaba da shi. A ranar 25 ga watan Agusta na shekarar 2024 ne da kotun ta baiwa hukumar EFCC izinin karɓe kuɗaɗe da suka haɗar da dala Amurka miliyan 2.45 na ɗan wani lokaci da kuma waɗansu kadarori guda bakwai, har ma da hannun jari da suke da alaƙa da Emefiele. A ci gaba da shari'a dai, lauyan Emefiele kuma babban lauyan Najeriya Olalekan Ojo ya buƙaci mai shari'a Adin Adolfo da ya ci gaba da wato da ya tabbatar da ganin ya dakatar da yunkurin karɓe kadarorin na Emefiele. Sai dai kuma lauyan hukumar EFCC kuma shi ma babban lauyan Najeriya mai lambar SAN Rotimi Oyedepo ya ƙi amincewa da buƙatar, wanda ya suka dangane da yadda aka gabatar da buƙatar a gaban kotun, har ma ya buƙaci mai shari'a kada ya amince da buƙatar. To idan muka dawo birnin Daba ko hukumar da ke kula da cibiyoyin lafiya masu zaman kansu a jihar ta Kano ta rufe waɗansu cibiyoyi da ke gudanar da harkokin magunguna bisa rashin lasisi da ya kamata, cibiyoyin da suka kai guda huɗu, bisa rashin bin dokoki da suka shafi hukumar da kuma harkokin magunguna. Darakta janar na hukumar ta Fima Salisu Tofa, wanda ya jagoranci gudanar da aikin a ranar Juma'a, ya bayyana cewa an gudanar da aiki ne na tabbatar da abin dokoki da kuma tsari da ya kamata akan cibiyoyi da suka shafi tafiyar da harkokin kiwon lafiya masu zaman kansu. Tofa, wanda ya samu wakilcin darakta a hukumar Abdulsalam Ilyas, ya bayyana cewa cibiyoyin guda huɗu suna gudanar da aikin su ne ba tare da sahihiyar rijista ba da aka amince daga hukumomi. Mutanen cikin birnin Kano na ci gaba da kokawa kan lalacewar waɗansu tituna da wadda suke amfani da su, wanda a cewar su na cutar da rayuwarsu ta yau da kullum. Hanyar Larabar Abasawa zuwa Tsamiya Babba da ke karamar hukumar Nasarawa da kuma wadda ta hada da Jaba zuwa Fanisau kaɗan ne daga cikin waɗansu hanyoyin da suke fama da irin waɗannan matsaloli. Wakilinmu Abdulgafar Adebayo da kuma Caleb Jacob sun yi nazari dangane da koken al'ummomin yankunan, ga kuma ci gaban rahoton nasu.
Babbar damuwar mazauna da masu ababen hawa a yankunan Larabar Abasawa da Jaba zuwa Fanisau shine mai zai faru idan lamari na gaggawa ya taso, gashi hanya ba kyau, ababen hawa na makalewa na tsawon sa'o'i, musamman ma a lokacin damuna saboda lalacewar hanyar. Cikin jimami, ɗaya daga cikin mazauna Jaba ta shaidawa Arewa Rediyo yadda makociyarta mai fama da rashin lafiya ta rasa ranta sakamakon rashin kyan hanya kafin ta isa asibiti.
Matar ba ta da lafiya a lokacin da suka yi ƙoƙarin su kai ta asibiti cikin gaggawa saboda babu hanyar da za a wuce zuwa asibitin, amma kafin su kai phase 1 ta riga ta rasu.
Misali, jiya cunkoson ya fara ne tun daga nan har zuwa kusa da Aliko. Sakamakon hakan, ni da na baro gida tun 8 saura ban isa ofis ɗina ba har sai 12.
Hanyar ta cika sosai, kuma saboda haka ne mutane suke bi ta hanyar aviation quarters ko kuma ta ofishin immigration, to amma immigration sun rufe nasu ɓangaren.
Cikin takaici Abdul ya bayyana mana halin da hanyar Larabar Abasawa take ciki, har ma da yadda kwastomomi suka daina sayayya a wurin ƙananan 'yan kasuwa da ke wurin saboda munin hanyar. Shi ma Isa Shu'aibu da ya shafa shekaru 7 yana kasuwanci a yankin ya bayyana irin takaicin da suke ciki.
Gaskiya hanya na yana bukatan intervention na gwamnati. Gaskiya ya lalace ba na wasa ba. Wani lokaci ma muna mamaki ta yaya ba a gwamnati ba su a ko ba su a ta hanyar nan ne. Hanya ya lalace sosai, kuma muna bukatan gwamnati su zo su duba mu kuma su yi abin da ya kamata a gyara mana hanyar nan.
Hanyar Larabar Abasawa ba wai ta shafi mazauna Tsamiya Babba ba ne kaɗai. Hanya ce da ta haɗa Kano da garuruwa irin su Gumel, Kazaure da Haɗeja duk a Jigawa. Sai dai rashin kyan hanyar ya tilasta wa direbobi bin wasu hanyoyi a maimakon ta. Mazauna da masu kasuwanci a yankin sun yi kira da gwamnatin jiha da ta kawo musu ɗauki wajen gyara hanyar, wadda ita ce hanyar samun abin rufin asiri.
Ya shafi business ɗin sosai mana, saboda idan za ka zo ba abun hawa, sun za su iya zuwa su gyara mana Roƙon da muke kenan kawai. Amma yanzu dai gaskiya mu ba mu san ko akwai wani gwamnati ba tunda ba gyara mana wani wurin ba.
Karan kama masu lura da kasuwanci a bakin hanya, kura yana damun mu gaskiya sosai, don idan muna zaune za ka ga kura yayi yawa, don akwai kayan mu ma nan da baya son kura gaskiya.
Tun da ga bana cikin ramin nan na ladanai, duk masu manyan motoci suka lalata hanya. Tun da ga wurin shekara 10 da muna nan wani, amma bai taɓa lalacewa bana ba gaskiya. Kuma gwamnoni suna wucewa kamar Badar, kaga su Badar haka duk sun bi hanyar su Abba.
Sanda hanya yake normal waje haka baya kura, amma yanzu sai sanadiyan hanyar ya lalace yana takurawa mutane kura, za ka zube kayayyaki kaga duk sun yi kura ta fama, ko ba haka ba ne?
A nasa ɓangaren, dagacin Tsamiya Babba Alhaji Jibril Magaji Jafaru ya ce ɗaukin da aka samu kan matsalar taɓarɓarewar hanyar a cikin shekaru 4 shine gudunmawar da al'ummar yankin suka bayar wajen cike ramuka masu haɗari da yashi da kuma tsakuwa. Dagacin ya ce gudunmawar ta al'umma bata isa ba domin an sake komawa gidan jiya.
Wannan hanya ta wata Tsamiyar Babbar ta zo daga Mataris tana da samun buƙatar gyara na gwamnati domin hanyar ta lalace. Da haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da yawun garin Tsamiyar Babba da garin Hotoro, ƙaramar hukumar Nasara, daga nan har zuwa Kwanar Barne, ƙaramar hukumar Gera. Muna kira ga gwamnatin jiha da ta taimaka ta gyara mana ita domin mahimmancin hanyar ba ƙarami ba ne.
Da yake mayar da martani, kwamishinan ayyuka na jihar Kano Injiniya Marwan Ahmad ya nuna wa wakilinmu wani fayil mai kunshe da tsarin aikin gyaran hanyar Larabar Abasawa, inda ya tabbatar da cewa za a fara aikin nan ba da dadewa ba. Injiniya Marwan ya kuma bayar da tabbacin cewa za a gaggauta gyaran hanyar Jaba ta hanyar shirin nan na cike ramuka da kuma gyaran hanyoyi da suka lalace a faɗin birnin Kano.
Shi hanyar Tsamiya Babba, wannan hanyar dama already gwamna ya taɓa zuwa da kanshi kuma ya ga halin da hanyar take. A lokacin ya ba da umarni a auna wannan hanya kuma a yi maza a sata cikin tsari yana za a gyara ta. Bangaren da yake gyaran hanya na Ministry of Works and Housing, shine kira Karma, sun je sun yi aune aune already, kuma ya je gaban gwamna, gwamna ya sahali cewa a je maza a gyara wannan hanya. Sauran hanya kuma da kake magana daga Airport Road wadda tafi zuwa Fanisau, hanya ce da ita ma gwamnati tana sanar da ita. Wannan hanyoyi daki-daki ana aiki a kansu, ana gyara su. Saboda haka ina ganin shi ma wannan aiki za mu je mu auna shi kuma za mu.
Mazauna yankin dai sun ƙara jaddada kiransu ga gwamnatin jihar Kano da ta gaggauta fara aikin, tare da yi musu tuni kan cewa kyawawan hanyoyi na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban rayuwarsu baki ɗaya.
Tunan gaba kaɗan za a ji halin da ake ciki a Kano bayan tashin gobara a kasuwar Kantin Kwari, amma yanzu za mu tsallaka ƙetare inda Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da fara gudanar da rigakafin cutar nan ta ƙyan dabbari da ta addabi ƙasar. An kaddamar da shirin rigakafin ne a jiya Asabar a birnin Goma da ke gabashin ƙasar ta Jamhuriyar Congo. An kaddamar da shirin wanda aka shirya gudanarwa tun da farko ranar Laraba da ta gabata, amma aka jinkirta na kwanaki 3 sakamakon matsaloli da ake fuskanta na aiwatar da manufofi da kuma dabaru na kai kayayyaki da suka kasance muhimmai na ayyukan rigakafin cutar a faɗin ƙasar wadda take da wato wadda take tsakiyar Afirka. An da fara gudanar da allurar rigakafin ne a ta farko ga ma'aikatan asibitoci, inda shirin zai shafi yawan jama'a da dama daga ranar Litinin, musamman ma a gabashin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a daren da ya gabata ne wata shi'umar gobara ta tashi a kasuwar Kantin Kwari da ke birnin Kano, wadda ta shafi shaguna da kuma dukiyoyin jama'a da dama. An da ya ɗauki tsawon lokaci wutar tana ci a sassa daban-daban na kasuwar kafin daga bisani jami'an hukumomin kashe gobara suka yi ayyukan suna tabbatar da ganin sun kawar da gobarar. A kasance a labaranmu na gaba za a ji ƙarin bayanai dangane da gobarar ta kasuwar Kwari. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji yadda gwamna Fubara na jihar Rivers ya dawo da ikon ƙananan hukumomi bayan da wato magoya bayansa da suka koma jam'iyyar APP suka lashe kujeru akalla 22. Sannan an ji yadda hukumar EFCC ta buƙaci kotu ta kori buƙatar Emefiele da ke neman a dakatar da ƙwace wasu kadarorinsa har ma da wasu daloli. An rufe.
Wasu wuraren hada-hadar magunguna da suka kasance ba su da wato rijistar da ta kamata a Kano. A ƙetare, Jamhuriyar Congo ta ƙaddamar da rigakafin gyandar biri. Magana na cewa a rashin sani kaza ta kwana kan dami. To a madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.